Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza tare da karkare gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Za mu dubi rawar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta taka a wannan kakar tare da rawar da ta taka wajen ganin cewa ta girgiza wannan kofi karo na huɗu a tarihi, da ma sauran bayanai da muke ɗauke da su irin gwagwarmayar da Arsenal ta na rasa wannan kofi na gasar ajin Premier bayan rawar da ta taka. Bayanai daga sansanin Manchester United bayan wannan wasa. Kazalika za mu dubi Chelsea, ko shakka babu mu ji bayanan da suke fitowa daga cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci duka a cikin wannan tattauna insha Allah, har ma da ban kwanan mai horo Jurgen Klopp na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Dan wasa Arda Güler ya ci gaba da jan zarensa, amma fa akwai matsala a sansanin ƙungiyar idan kai la'akari da rawar da 'yan wasan ta na baya suka taka a shirin da suke yi na tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Za mu dubi wannan wasa ko shakka babu tare da bayanai da suke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Saboda fa a daidai wannan lokaci muna da sako mai kauri da ya shigo daga hannun Muhammad Idrisa daga ƙasar Nijar, ya ce a sa data a ci gaba da ka bayanai. Bashir Santiago na Real Madrid shi ma ya turo data a daidai wannan lokaci, muna godiya 100%. Ga kuma Isa Mai Faci, duk da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta rasa yunkurin da sai na ganin ta girgiza wannan kofi, Isa Mai Faci ya ce sun bar komai a hannun Allah, kuma ga data ya ce a ci gaba da ba da wuta tare da ka bayanai daga sassa daban-daban ko shakka babu. Za mu riƙe wuta domin kawo waɗannan bayanai in Allah ya da. Kazalika ba fa a nan bayanin ya tsaya ba, saboda shi ma wato Nuruddin daga jihar Taraba, mutanen ƙungiyar ta Arsenal da Real Madrid, shi ma ya saka mana data ya ce mu ci gaba da ka bayanai, duk da shi ya zo ya mun wani tsiyansa da ya mun wani ba ni da mata mene mene da ya mun kaza wai in sha kunun kanwa, duk dai ba damuwa. Ai na ga masa na ce in mun tashi dama sai dai masu mata ɗaya su ce mun shiga mataki ɗaya da su, masu bibiyu kuma su fara ce mana to sun baro mu a baya, kawai shine lissafin, amma muna nan tafi masu ɗayan ma kowa ya shirya nan ba da jima ba muna nan zuwa insha Allah. Kwarai ku da gaske mu tsallake waɗannan bayanai mu shiga cikin tattaunawar baki ɗaya, kuma daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila za mu faro a daidai wannan lokaci. Manchester City ta girgiza kofin Premier ba tare da ɓata lokaci ba. Abin da muka yi tsammani ko shakka babu shi ya faru a wannan wasa. Saboda mun shiga cikin wannan wasa kashi 95 cikin 100 a duniya mutane sun san cewa Manchester City ne za ta lashe wannan kofi, sai dai wani iko na Allah in shi ne ga dama yayi wani abinsa. Kwarai kwa da gaske, amma idan za a yi la'akari da rawar da ƙungiya take takawa da kuma yanayin yadda abubuwa suke tafiya, ba wanda ya tsammanin cewar Arsenal za ta kai bantantar wajen ganin cewar ta lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayani na gaskiya shine City a karon farko ta yi abin da ba taɓa yi ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Girgiza wannan kofi na Premier karo huɗu a jere. Hakan ya biyo bayan rawar da suka taka a kakar ta gabata na girgiza manya-manyan gagaruman kofuna a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, gasar wato cin kofin zakaru da kuma gasar cin kofin FA. Real Madrid ne kacal ta shiga tsakanin Manchester City da lashe kofuna guda uku a jere na gasar cin kofin zakaru. Ta doke ta a kakar wasa na farko da ta tashi wannan kofi, kakar da ta gabata City ta girgiza wannan kofi, kakar wasa ta bana Real Madrid ne ta ƙara taka mata birki a yunkurin da take na ganin cewar ta ƙara girgiza wannan kofi, ta kuma maida waɗannan kofuna guda uku da ta lashe a kakar da ta gabata. Bayani guda ɗaya da zan gama shine a wannan mataki dole ne mu jinjina Manchester City, dole ne mu yaba rawar da City ta taka a wannan kakar, dole ne kuma mu jaddada cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ba a taɓa yin ƙungiya irin ta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Magoya bayan Manchester United suna iya cewar ba haka ba, amma magana ta gaskiya shine ba ku taɓa lashe gasar cin kofin Premier guda huɗu a jere a tarihin ƙungiyar ba. Kun yi uku sun taka wuyan uku sun wuce. Kun lashe kofuna guda uku wato treble a turanci a kakan wasa guda, waɗannan manya-manyan kofuna, gasar cin kofin FA, gasar cin kofin zakaru da kuma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. City gasar zakaru ne kacal yana ta yin haka. Ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola, babu ƙungiyar da ta fahimci mahimmancin irin wannan lokaci kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A wannan kakar mun gani wasanni 35 daga watan Disambar shekara ta 2023 zuwa yanzu, ƙungiyar wasanni 35 ta murza ba tare da an doke ta ba. A cikin wasanni 35 ta murza a gasar ajin Premier ta murza 23 ba tare da an doke ta ba. A cikin wannan wasanni 23, wasanni huɗu kacal ta ɓarin maki, kuma su ma can jaras ne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kenan a wannan mataki. In akwai wanda suka fahimci mahimmancin irin wannan lokaci da aka kammala, babu ƙungiya irin Manchester City.
Kuma barin baka asalin in aka ce ka yi bayani tare da fashin baki dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola, ka gaya musu cewa babu wata ƙungiya da ta fahimci irin wannan lokaci a tarihin ƙwallon kafa a ƙasar Ingila sai ita. To bayanin da zan baka yanzu shine zai tabbatar maka da haka a daidai wannan lokaci. Duk da mun ga magoya bayan ƙungiyar ta Manchester City, musamman a wasu mutanen ƙungiyar na da yake mun magana bayan girgiza wannan kofi, na san yana cikin farin ciki. Ya ce sai an girgiza gasar cin kofin FA za mu sha biki karawansu da Manchester United a mako mai zuwa. Mun ga Abdullahi Balalo shi ma yana nan ana ta kai kawo da shi a sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Kwarai kwa da gaske, duk da sauran sun bace, su bi kaɗai muke gani. Mu'awiya Fashion na cike sa har na Allah ma kaɗai san ina shiga. Kun dai lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. To idan kana so ka ba da cikakken bayani na cewar City ta fi kowa sanin muhimmancin irin wannan lokaci, mu dubi kakar wasa ta bana. Ga wasanni 35 babu rashin nasara a ciki. Mu dubi kakar wasan da ta gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City idan ka dubi lissafinta a wannan kaka, za ka ga cewar ta mamaye wasanni 12 a jere har zai ta girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kakar wasan shekara ta 2021 zuwa 2022 sai da ta lashe wasanni 14 a jere, ƙwarai ko da gaske, cikin 15 ba tare da rashin nasara ba daga watan Nuwamba zuwa watan Fabrairu na sabuwar shekara. Kakar 2020 zuwa 2021 City ta girgiza kofin Premier bayan rawar da ta taka, kuma ta yi ɓarin wasanninta guda huɗu, drop points in 7 of opening 13. Ta yi ɓarin maki a wasanni bakwai daga cikin 13 da ta murza, wanda hakan ya sa ta mai da martani wajen lashe wasanni 15 a jere a wannan kaka. Kakar wasan shekara ta 2018 zuwa 2019, Manchester City ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ta lashe wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila guda 14 a jere, wasannin ta na ƙarshe guda 14, ta kuma ƙarƙare wannan gasa na ajin Premier da maki 98 ta hana Liverpool ɗaukan wannan kofi. Kakar shekara ta 2017 zuwa 2018 kuwa, City ta mamaye wasanni 18 a jere duka ta lashe su. Wannan kan ma ta karkare fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ne a watan Disamba. Manchester United ta kama yi. Suka jika musu wannan aiki tare da girgiza wannan kofi, kuma suka tabbatar da cewa babu wani sa'a a gasar ajin Premier irin su a daidai wannan lokaci. Babu wata ƙungiya da taɓa aikata irin wannan abu. Mun ga Jose Mourinho a gasar ajin Premier wanda kungiyarsa ta taka rawa amma ba ta taɓa cin gasar ajin Premier huɗu a jere ba. Mun ga Arsene Wenger a gasar ajin Premier ya lashe gasar cin kofin Premier na zinari amma bai taɓa lashe kofin Premier guda huɗu ba. Sir Alex Ferguson ya lashe kofin Premier a ƙasar Ingila guda uku a jere amma shi ma bai huɗu ba. Menene bambancin wannan ƙungiya ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United wanda ta taka wannan rawa a 'yan shekarun da suka gabata? Manchester United tana barin maki a lokuta masu muhimmanci. Manchester United tana ba da dama wa abokan karawa su sha gabanta a lokuta masu muhimmanci. Mun ga irin wannan abu ya faru kakar shekara ta 2011 zuwa 2012 wanda akan ido na aka yi wannan. Tabbas ƙungiyar ta Manchester City ita ta zo ta ƙwace kofin Premier a hannun Manchester United a wannan lokaci. Kakar shekarar 1997 zuwa 98 United ta ja ragamar Premier da maki 13, amma a ƙarshe an sha gabanta an kuma lashe wannan kofi. United ta kai kakan shekarar 1994 zuwa 95 har zuwa wasan ƙarshe, inda a wannan wasan ƙarshe United ta rasa wannan kofi na gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Haka zalika a kakar shekara ta 2009 zuwa 2010 United ta yi ɓarin maki a daidai wannan lokaci a gasar ajin Premier kuma ta rasa wannan kofi. Wannan shine bambancin da ke tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Saboda a baya idan ana maganan ƙungiyar da ta fi taka rawa a gasar ajin Premier, za a ce maka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ne, amma yanzu kam magana ta gaskiya shine City ta zarce United, City ne kan gaba a dukkan wasu matakai. Idan ka duba yawan lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila shine kadai abin da United za ta iya nunawa ta ce ta fi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Amma abokan hamayya na gefe sun taso yanzu sun zama abokan hamayya na kurkusa wanda ba a isa a yi wani yarjejeniya a gasar ajin Premier ba tare da sanya ƙungiyar ta Manchester City ba a daidai wannan lokaci. Saboda su ne suka lashe wannan kofi fiye da kowa a daidai wannan lokaci a jere a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan ya sa ƙungiyar ta Manchester City ana ba ta yabo na musamman a duniyar ƙwallon kafa. Ya sa ana jinjina wa mai horoswa Pep Guardiola. Ya sa duniya gabaki ɗaya a labbansa abin da ake magana kawai shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City saboda irin wannan rawa da suka taka a daidai wannan lokaci.
Mun ga jerin ƙungiyoyi a gasanni daban-daban, gasar Bundesliga bayan ta ci 10, gasar cin kofin Ligan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta ci nawa a jere. Mun ga sauran gasanni duka ana taka irin wannan ta'asa. Juventus ba mu taɓa gani an yi a gasar cin kofin Premier ba sai da Pep Guardiola ya zo, kuma yanzu ya mamaye wannan gasa, ya zama da cewa baya ƙungiya irin Manchester City a wannan mataki a gasar ajin Premier. 'Yan adawa an bar su da muhawarar cewa ya kamata a ci taron City saboda wannan dokoki 115 da suka karya, ana ta maganganu na yau daban na gobe daban, sun yi kaza sun yi kaza ba a hukunta su, abubuwa dai daban-daban. Amma bayani na gaskiya shine ba a kotu muke ba, ba wajen yanke hukunci ba ne, filin wasa ne. Mahukunta da ba su hukunta su ba wannan shine damuwarsu, amma rawar da ƙungiya ta taka shine abin da muka fi mai da hankali akai, kuma dole ne mu jinjina wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Kawai ni dai shine abin da na sani a daidai wannan gabar da irin rawar da City take takawa da kuma rawar da ta taka a wannan kakar na girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Idan ka kalli ƙungiyoyi irin Arsenal, sai dai kawai ka tausaya musu. Shi yasa su Isa mai faci suke bani tausayi a daidai wannan lokaci saboda irin gwagwarmayar da ƙungiyar su ta shiga. Arsenal ta yi ƙoƙari a wannan kakar. Lashe wasanni 27 ba ƙaramin aiki ba ne. Taka rawa, tare baya da kyau. 'Yan wasa irin su Declan Rice ba da gudumawa watanni 10 ko in ce wata 9 ana kai kawo ba ƙaramin abu ba ne. Amma a ƙarshe menene ya faru? Kuskure ɗaya kacal ya jawo Arsenal rasa wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kawai shine wannan kuskure da suka tafka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Shugaban magoya Arsenal Barista daga ƙasar Amurka abin da ya gaya min kenan, ya ce wannan kuskure Aston Villa shine abin da ya ja, kuma ko shakka babu idan ka dubi lissafin shine dan a nan wannan bari da suka shi kenan City ta hau teburi har yau bata sauka ba sai da ta girgiza wannan kofi shine ta hakura. Kaga bayanin su ya tafi, lissafin ya tafi musu yanda suke buƙata. Arsenal ta kwafsa.
Ta dai samu nasara kan dan samun nasara, amma wannan nasara bai isa a ce ya kai ƙungiyar ga tudun mun tsira, ya kai ta ga matakin da take buƙata na ganin ta lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. To a inda zance kwanon ƙungiyar ta Arsenal kenan a wannan mataki gaskiya. Na tausaya musu ko shakka babu, dan da aka tashi daga wannan wasa ma kaga ɗan wasan ƙungiyar ta Arsenal inda mafi akasarin su duk suka kwanta wajen nuna takaici tare da rashin jin daɗin abin da ya faru a daidai wannan lokaci a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Babu yanda aka iya. Abin da ya faru ya riga da ya faru. Haka nan Jurgen Klopp ma ya ta fama da Pep Guardiola a gasar ajin Premier. Da ƙyar da gumin goshi da tashi faɗi ya samu ya tsira da wannan kofi na gasar ajin Premier sau ɗaya cikin shekaru 9. A cikin shekaru 9 kuma Pep Guardiola ya zauna da shi cikin shekaru 7 a cikin wannan tara. Ai kaga ko dole a jinjina masa yanzu da ke adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci. Tawagar 'yan wasan Arsenal sun taka rawa a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Everton. Duk da cewar Everton ɗin ta ɗan zuba ruwa a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal, amma sai dai a ƙarshe Arsenal ta tsira da maki 3 a wannan wasa. Maki ukun da ba su kai ta ga abin da take buƙata ba a daidai wannan lokaci. Gasar ajin Premier kenan. Dan tun ma kafin a je ko ina, kafin ma a yi nisa minti 2 kacal Phil Foden ya zura ƙwallo a ragan West Ham United. Tun daga nan kuma City bata ƙara juya ta kalli bayanta ba. Gaba kawai suke yi. Dan daga wannan ƙwallo kamar yadda ka sani Foden ya ƙara ƙwallo ta biyu, City ta samu an warware ƙwallo ɗaya ta hannun Muhammad Kudus wanda tabbas ya sha ƙwallo mai kyau, amma bayan nan City ne kawai malam. Rodri ya zura wata ƙwallo wanda dama irinsa ya saba ci a ranar ƙarshe a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Aston Villa ta sha irin wannan wuya a hannunsa, gashi yanzu ita ma ƙungiyar ta West Ham United ta sha irin wannan wuya a hannun Rodri na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Bayani guda ɗaya shine lokaci yayi da Arsenal kawai za ta samu dama ne 'yan wasan ta su huta kamar yadda Martin Odegaard ya faɗa. Su huta kuma su dawo da shirin cewa lashe gasar ajin Premier yanzu yana buƙatar fiye da abin da suka bayar. Sai sun ba da fiye da wannan abu. Kamar yadda muka gani a kakar ta gabata an samu ci gaba yanzu. Ci gaba ya nuna ƙarara a fili a karawan Arsenal a wasannin da suka gabata musamman a ƙarshe-ƙarshe, wanda a karawansu da Tottenham ma bayan ƙarƙare wannan wasa shi kansa Bukayo Saka sai da ya bayyana. Ya ce da kakar ta gabata ne a Rado sai sun yi rashin nasara a wannan wasa. Amma yanzu da yake sun ɗan samu ci gaba, girma ya ɗan shiga lamarin, gashi sun samu sun san yadda aka yi suka tsira da makinsu a wannan wasa. Fafutukar neman lashe gasar ajin Premier yanzu ba na yaro ba ne, sai ka shirya da kyau. To lokaci ya da Mikel Arteta da tawagar 'yan wasansa za su samu wannan hutu da suke buƙata. Hutu ya riga ya zo yanzu, amma hutu ne da za a yi shi tare da sanyawa a zuciya cewa akwai gagarumin aiki a gaba. Idan aka wannan hutu na watanni 2 da ke tafe, watan Yuni da kuma watan Yuli kafin watan Agusta a dawo sabuwar kaka. Arsenal dole ne ta jajirce a kasuwar musanyar 'yan wasa wajen cefano 'yan wasan gaba, musamman lamba 9.
Kai Havertz ya yi ƙoƙari a wannan kakar, ya taka rawa, amma suna buƙatar fiye da shi idan har suna neman fafutukar neman lashe gasar ajin Premier. Suna buƙatar ɗan wasan gaba na gaskiya wanda zai ba da ƙwallo 30 a kakan wasa guda a gasar ajin Premier, zira wani 20 zuwa 25 kamar yadda muke ga Erling Braut Haaland yana yi ƙungiyar ta Manchester City. Bayani na gaskiya kenan a wannan mataki, amma wannan hutu dama suna buƙatar su ko shakka babu, musamman ma William Saliba da ya buga duka wasanni da ƙungiyar ta Arsenal ta murza, da su Gabriel Magalhaes wanda suka tallafa masa ko shakka babu, David Raya shi ma iya ƙoƙarinsa, amma ana buƙatar fiye da wannan. Gasar Premier kenan, gogewa ya fara samuwa dan akwai ci gaba da kakar ta gabata zuwa yanzu, amma ana buƙatar ƙarin wannan gogewa tare da ƙarfin tunani da kuma sawa a zuciya cewa Manchester City idan dai ragon aka kashe shi ba a sare kansa ba to bai mutu ba. Sai kun tabbatar da cewa kun sare kansa, idan kun sare ma ku jefar yawa ko kuma ku saka shi a wuta ku babbaka shi kenan, an riga an wuce wajen. Za mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci, wanda tabbas dole ka tausaya ƙungiyar in dai ba kai magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ba ne. Dan manya kira ni da rana sai surutu yake ta mun Arsenal kar su ci kofi. Gambo Umar shi ma ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ga mutane da dama su Faruk ma yana har gode wa Allah suke, wai Allah ya taimake su ba za su fuskanci gwagwarmaya a hannun magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba. Ni in ni magoyi bayan Manchester United ne ko zama zan yi in kalli ƙungiyar ta Manchester United farko, in kalle ta sai in kalli Arsenal. United a na takwas ta kare, Arsenal ta kare a mataki na biyu, maki biyu ne kacal yana ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ta sai in duba in gani shin ya abin zai kasance to kakan wasa mai zuwa. Za mu zauna inda muke ne ko kuma muke buƙatar ci gaba fiye da yadda ƙungiyar ta Arsenal take buƙata? Shine abin. Kowa ya kalli kansa a jikin madubi ya gani shin ya abin zai kasance. Allah dai sauƙi kawai shine abin da za mu ce wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. A ƙungiyar ta Manchester United dai ko shakka babu sun samu nasara a wasan su na ƙarshe a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a wasan da suka murza da ci 2-0. Rasmus Højlund da Diogo Dalot kamar da ka sani su ne suka zira ƙwallo a wannan wasa, amma ni ba wannan ne abin da ya ɗauki hankali na ba. Dawowar Lisandro Martinez ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester United. Bayan wata nawa kenan yanzu Lisandro Martinez ya dawo. Kaga yadda ya tallafa ƙungiyar wajen fitar da ƙwallo zuwa ga matakin gaba. Kaga yadda ya tallafa ƙungiyar wajen tare gida. Ban san cewar Casemiro ya iya tare baya kamar yadda na ga ya tare a karawa da Brighton ba. Hasali ma shine ya sara ƙwallo wa Diogo Dalot ya zira wannan ƙwallo. Ni kaina ma shi kansa Dalot Allah kaɗai sanya aka yi zo wannan wurin. Ba ɗan wasan gaba a wannan wuri, amma Diogo Dalot aka tsinke shi a wannan gurbi ya tara wannan ƙwallo kuma ya zira ta raga. Saboda Allah dai. Ƙwarai kuwa Rasmus Højlund shi ma da ya shigo ya nuna yadda kakan wasa ta bana ta kasance masa. Komai shi ke wa kansa. Shi zai nemo ƙwallo ya yi fafutukar zai je zira wannan ƙwallo da kansa. Shi yasa shi ma dole ka jinjina masa da ya zira waɗannan ƙwallaye 16 a Manchester United. Irin hayaniyan da ake a cikin ƙungiyar a wannan kakar. Gashi zuwan sa ma tun a farin farko da rauni ya zo cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. To abubuwan sun kasu kashi-kashi a sansanin Manchester United, amma dai Diogo Dalot tabbas ya taka rawa a wannan kakar, shi ma dole ne a yaba masa saboda irin wannan rawa da ya taka wajen ganin cewa ya tallafa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Brighton ta yi iya nata ƙoƙarin, kawai matsalar su dama rashin zira ƙwallo ne kamar yadda muka bayani, kuma nan ma ba su zira ba. Kawai dai Allah ya taimaki United, Danny Welbeck shine dan wasan gaba na ƙungiyar ta Brighton. Kawai shikenan, dole ma Roberto De Zerbi ya so barin ƙungiyar, saboda bayan da za a yi ka dinga horas da ƙungiya da take da irin su Danny Welbeck kana ganin cewar kai gogaggen mai horaswa ne, in akwai wani jan wuya ma da ya taso a ce fanar da shi. To shine ne lissafin, dole kai nazari kaga ina ne mafitarka, sai ka nemi mafita ka buɗe ƙofa ga ware abinka. Abin da shi ma Roberto De Zerbi kenan yayi a daidai wannan lokaci na barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. Manchester United ta farfado ne a mintuna 45 na biyu bayan shigar Rasmus Højlund da kuma rawar da Casemiro ya taka, shine tallafa ƙungiyar ta kwashi maki uku a wannan wasa, maki uku da tabbas ba shi da wani amfani a gare ta idan har bata lashe gasar cin kofin FA mako mai zuwa ba. Gasar cin kofin FA za a murza shi idan United ta yi nasara, ya tabbata ta samu tikitin gasar cin kofin Europa. Idan United ta yi rashin nasara a wannan wasa shikenan, dan a tarihin ƙungiyar ta Manchester United ma ba a taɓa yin kakar da ƙungiyar ta karkare a mataki mafi muni kamar yadda ta karkare a wannan kakar ba. A mataki na takwas ta kare a teburin Premier. Wannan kan kowa ya sani, ba ma sai mun tsaya muna da dogon jawabi akai muna cewa eh gashi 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 ba. Haka bayanin yake zirya ƙwarai ku da gaske. In ka dubi teburin Premier zaka gani da idonka.
Hakan ya tabbatar maka da irin mummunan kaka da Manchester United ta fuskanta kenan a tarihi. Abokan hamayyar City suna lashe gasar ajin Premier karo huɗu a jere. Abokan adawansu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ake ta kai kawo ana tashi faɗi suna fafutukar neman lashe Premier ne. Liverpool kuma kullum lissafin ta ita ma ya ƙare akan neman Premier, sai dai idan an yi nisa ta gagara kai bantanta. Amma United tana mataki na takwas a teburi tara hayaniya, wai magoya bayan ta suna jin daɗi, an doke Arsenal ba su lashe Premier ba, an yi kaza an yi kaza a saman teburi. Ku da ba kwa wajen, ku kalli kanku a inda kuke. Allah dai ya sauke kawai, shine abin da za mu ce a daidai wannan gabar wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. An dai karkare kakan wasan yanzu ka ina ga yanzu saura wasa ɗaya wanda za mu zuba ido mu ga me za ku yi karawa da Manchester City nan. In ba ku yi wani abin kirki ba, iyakaci na mu zo faɗa ne, shikenan sai an rufe ƙofa kakar wasan, mu jira gasar cin kofin Euro da Copa America da ke tafi. Kwarai ko da gaske, Allah dai ya sauke. Ai sharhi ya kare akan Manchester City ya wannan dai muna taɓa su ne saboda ya zama dole kawai, shikenan. Amma City ne suka kafa tarihi na musamman wanda sun cancanci na musamman gaskiya. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ta ko ina kawai ji kake ana Danke Jurgen Klopp. Kwarai ko da gaske, ana masa bankwana da yarensa na ƙasar Jamus. Dan Jurgen Klopp yanzu kam magana ta riga da ta ƙare, shekaru 9 da shafe yana horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta riga ta zo ta ƙarshe. Amma kafin sannan, a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan gabar, ka dangana wannan shago, ko shakka babu duk wata matsala da kake fama da ita in dai na rashin lafiya ne, a wannan shago tabbas sauƙi zai samu Allah yadda. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a nan ne zaka samu sauƙi dangane da jerin cututtuka da kake fama da su kowane iri ne a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka maganin sa na Mi Aniu, magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da ke kawo sauƙin zuriya wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka dai wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka idan har ka mallaki wannan magani na na Mi Aniu da kake gani a daidai wannan lokaci. Magani ne da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Idan har suka yi amfani da wannan magani, tabbas godiya kawai za su zo su yi tare da jaddada jin daɗin su saboda rawar da wannan magani zai taka musu ko shakka babu wajen ganin cewar sun murmure a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka maganin sa na Red Lion, wanda magani ne na ƙarfin gaba. Inda har kana fama da wata matsala na ƙarfin gaba, ka mallaki wannan magani na Red Lion, in Allah ya yarda godiya ne kawai zai shiga tsakaninmu da kai a daidai wannan gabar saboda rawar da wannan shago zai taka a rayuwarka wajen ganin cewar ka murmure ka kuma samu wannan ƙarfin gaba da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu Red Lion kake buƙata. In Allah ya yarda za ka so kai godiya kuma ba za ka yi nadama ba ko na minti guda. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato hawan jini, wanda wannan magani na hawan jini magani ne na hawan jini zuriya. In dai wai matsalar ka hawan jini ne, ka je wannan shago da Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu tabbas hawan jini ne matsalar ka. Idan aka baka wannan magani na hawan jini, malam, za ka zo kai godiya saboda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Za ku ka samu abin da kake buƙata, wato sauƙi kenan daga wannan cuta na hawan jini ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato cutar kansa. In dai kansa kake fama da shi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu kansa ne damuwarka. Idan aka baka wannan magani na cutar kansa daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya yarda sai dai ka zo kai godiya saboda rawar da zai taka ma wajen ganin cewar ka ban kwana da kansa. Kamar da ka sani, ana gwagwarmayar samun maganin kansa asibitoci, amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya baka shi cikin sauƙi a daidai wannan gabar. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ciwon koda. In dai ciwon koda kake fama da shi, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu fa tabbas damuwar ka ciwon koda ne. Idan aka baka wannan magani, zaka zo kai godiya insha Allahu saboda rawar da zai taka ma wajen ganin ciwon ka murmure ka samu sauƙi daga wannan cuta na koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai zaka iya samun waɗannan jerin magunguna, har ma da maganin sa na cutar ulcer. In dai ulcer kake fama da shi, ana ta gwagwarmaya malam, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ka je ka ce musu ulcer ne kawai matsala. In Allah da idan suka baka wannan magani na cutar ulcer, zaka zo kai godiya 100% saboda rawar da wannan shago zai taka ma wajen ganin ciwon ka ban kwana da ulcer. Ka lalabe su akan 08034850940 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi da zaka lalabi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci domin ganin cewar ka samu sauƙi daga kowane irin cuta kake fama da shi a daidai wannan lokaci. Basir ɗan Kano ne ko mai tsiro ne, asma ne ko kansa kake fama da shi, ko in dai wai sunan matsalar ka cuta ne na jiki, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In Allah da ban kwana ya tabbata kamar yadda Jurgen Klopp ya ban kwana da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan mataki.
Harvey Elliott da Alexis McAllister tabbas sun tabbatar da Arne Slot cewar idan ya zo Liverpool ba wai Jurgen Klopp ya tafi da 'yan wasa masu nagarta ba ne gabaki ɗaya. Suna nan 'yan wasa masu nagarta a sansanin ƙungiyar. Harvey Elliott ya taka rawa a wannan wasa tare da Alexis McAllister wanda suka tallafa Liverpool ta samu nasara. Liverpool dai a mintuna 45 na biyu ne ma suka tabbatar da cewar wannan wasa na ban kwana ne da Jurgen Klopp, saboda rawar da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool suka taka a mintuna 45 na biyu shine tabbatar maka da cewa kawai biki aka zo yi na sallamar Jurgen Klopp a sansanin ƙungiyar ta Liverpool. Duk da cewar biki ne ba wanda ake buƙata ba, amma dai tawagar 'yan wasan sun tabbatar da cewar an taka rawa a wannan biki tare da goyon bayan magoya bayan ƙungiyar ta Liverpool, saboda su ma sun tallafa sosai gaskiya. Wa tawagar 'yan wasan ƙungiyar suka taka irin rawar da suka taka a wannan wasa ko shakka babu. Bayan an tashi a wasan, Jurgen Klopp shine ya shiga cikin magoya baya, ko da yake na tsakiyar fili, amma ya taya su wajen ganin cewar sun yi maraba wa Arne Slot, sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kakar wasa ta bana kan ta riga da ta ƙare, sai dai mai dakon Arne Slot zuwansa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin, muga abin da zai yi a daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kai mu karkare gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kamar yadda aka karkare ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Bayani na gaskiya shine Chelsea yanzu kan ta samu tikitin danganawa gasar cin kofin Europa ko gasar cin kofin Conference. Ya tabbata cewa tana da gurbi a gasar ɗaya daga cikin waɗannan gasanni a kakan wasa mai zuwa. Duk da fatan su ya ta'allaka akan irin abin da United za ta yi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA, musamman idan aka zo ga maganar gurbin gasar cin kofin Europa, amma a gurbin gasar cin kofin Conference, ƙwarai da gaske wannan suna da tabbacin sa ko da United ta samu nasara a wannan wasan ƙarshe da za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a gasar cin kofin FA. Abin da zan gama wannan mataki shine gurbi na biyar ya tabbata, ko in gurbi na shida ya tabbata ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea bayan ta samu nasarar ta na biyar a jere a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai idan tawagar 'yan wasa suna ɗauke da ƙwarin gwiwa, babu abin da ba za su iya ba. Ka kalli Moises Caicedo a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ƙwallo zira daga yadi 50 fa tsakiyar fili. Yadi 50 cif cif ya ɗirki wannan ƙwallo har zari ya ga mai tsaron raga ya fito. To menene zai saka ɗan wasa irin wannan abu idan dai ba wai ƙwarin gwiwa ne ya masa yawa a cikin kansa ba? Ƙwarin gwiwa ne kawai tsantsansa ya tallafa ɗan wasan ya taka irin wannan rawa a wannan wasa, shine kawai abin da zan gaya ma wannan mataki gaskiya. Tun da dama na ga shafa fenti a kansa yana ji yanzu shine wannan ɗan wasan fan miliyan 100 da suka zuba suka siyo. Shi yasa yake taka wannan tsiya da yake takawa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Duk da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth ta warware ɗaya daga cikin waɗannan ƙwallaye biyu, amma Chelsea a kwanakin baya bayan nan idan akwai wani abu da muka santa da shi shine tawagar 'yan wasanta na baya suna ƙoƙari wajen ganin cewar ba a doke ƙungiyar cikin kwanciyar hankali ba. Ko da za ku samu nasara a kansu a rada sai kun yi gumi da goshinku kafin ku samu ku zira ƙwallaye ku doke ƙungiyar ta Chelsea. Yawwa, kawai shine abin da zan gaya ma wannan mataki. Pochettino dai kuma ya riga da ya karkare a wannan mataki, duk da cewar ɗan wasan sa Raheem Sterling ya farfado yana taka rawa a kwanakin baya bayan nan ko shakka babu. Ya mai gurbin Mykhailo Mudryk da ya samu rauni, wanda yanzu kam ya tabbata cewar an karkare kakan wasa, amma Raheem Sterling da a ce akwai wasu wasanni da suka rage a gaba kamar yadda Chelsea da akwai wasu wasanni a gaba yanzu, malam sai an yi da gaske kafin a dakatar da su daga shiga wannan jerin kungiyoyi huɗu na farko a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kawai abin da zan gama kenan a wannan mataki a daidai wannan lokaci. Ya kamata a jinjina Pochettino musamman a kwanakin baya bayan nan kungiyarsa ta taka rawa ko shakka babu. Sun samu kansu a matakin da suke buƙata kuma sun samu wannan gurbi a ɗaya daga cikin gasanni a nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga kakar wasa mai zuwa yadda lamura za su kasance wa Mauricio Pochettino mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Nuruddin daga jihar Taraba na san datarsa da ya turo saboda rawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta taka ne a mintuna 45 na farko. Dan a lokacin yana gaya min bayani dangane da wannan wasa a daidai wannan gabar. Amma kafin sannan, Erling Braut Haaland shine lashe takalmin zinari na zira ƙwallo a gasar ajin Premier, ƙwallo 27. Ollie Watkins shi ya fi ba da tallafi a zira ƙwallo, inda ya ba da tallafi aka zira ƙwallo 13 a gasar Premier, ya zarce Kevin De Bruyne a mintin ƙarshe. Yayin da mai tsaron ragar Arsenal David Raya shine lashe safar hannu ta zinare a matsayin gwarzon mai tsaron raga wanda ya fi murza wasanni ba tare da an zira masa ƙwallaye ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kyaututtukan ƙarshen kakan wasa kenan da aka bayar a daidai wannan lokaci a Real Madrid. Mun riga mun fara bayani. Yawa Bashir Santiago ma ya buƙaci a jinjina ɗan wasa Arda Güler, amma bari mu zo kansa tukuna. Real Madrid idan muka dubi tawagar baki ɗaya, Sun taka rawa mintuna 45 na farko, ko shakka babu. Wannan mintuna 45 na farkon malam, wannan sun buga ƙwallo ne irin kaman a mafarki haka suke wannan ƙwallon. Ka kalli Lucas Vazquez malam, kalli ɗan wasa Arda Güler, ka kalli Ibrahim Diaz, ga Joselu, ina ga maka. An buga ƙwallo a wannan mintuna 45 na farko, ina gama wannan sun buga ƙwallo ne a matsayin zakarin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Shine kawai abin da zan ga maka. Dan rawa kam ta taku, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ko shakka babu. Amma mintuna 45 na biyu a nan abubuwa suka rincaɓe fa, ina gama. Billahi lazi. Dan wannan Alexander Sorloth ɗin, ina gama shi ya tabbatar wa duniya cewa Eder Militao bai shirya mai wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ba ne. Dan kaga canjin da aka yi ma Nacho yana shiga ya shirya ɓangaren tsaron bayan nan, ya kwantar da hankalinsu gaba ɗaya, gwada musu ba tashin hankali ake ba, ƙwallo aka zo bugawa. Sai suka nutsu gaba ɗaya. Gogewa kenan, abin da ake buƙata daga gogaggen ɗan wasa kenan, shine abin da Nacho ya kawo wannan ɓangaren tsaron bayan Real Madrid bayan shigansa wannan filin wasa. Amma dai Militao kan da sauransa. Kada Carlo Ancelotti ya kuskuren amfani da Eder Militao a wannan wasan ƙarshe gaskiya. Wanda suka fara su ƙarasa abin da suka fara, na daɗe na jaddada wannan abu. Idan har Nacho ne buga waɗannan wasanni ya zo ga wannan mataki, a bar shi ya ƙarasa. Idan har mai tsaron raga Lunin ne buga waɗannan wasanni, a bar shi ya ƙarasa, shikenan. Amma kuskure ne musamman ma Eder Militao nan gaskiya amfani da shi a wasan ƙarshe a daidai wannan gabar. Shine kawai abin da zan gama. Dan Allah na shugaban magoya bayan Real Madrid ne kan Buhari Lawan. Buhari Lawan yanzu ya yaye ni, ya daina kula ni, ina ga muku, ya ƙyale ni, ya fita sha'ani na, ya kore ni daga sansaninsa, amma ba damuwa. Yawa za mu je mu nemo sabon sansani mu shiga, duk da yanzu kan na tsallake na shiga Chelsea kamar yadda ban ya faɗa, wai na shiga Chelsea. A to shine dai bayani na gaskiya kenan. Mai horaswa Carlo Ancelotti ya amfani da damarsa ya hutar da 'yan wasansa manya-manya. Jude Bellingham ne, Toni Kroos, Rodrigo da Vinicius Junior duka ya hutar da su a wannan wasa. Kuma hakan ya tabbatar da cewar tawagar 'yan wasan Real Madrid din ba su yi ƙasa a gwiwa ba, musamman a wannan mintuna 45 na farko. Sun zura ƙwallo a wannan wasa, amma bayan dawowa daga hutun rabin lokaci ne ɗan wasa Alexander Sorloth ya tabbatar da cewa Real Madrid bata isa ta tafi ba tare da an yi yaƙi kan wannan maki ukun ba. Kuma yaƙin tabbas shi kaɗai yi shi, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Dan yanzu fa shine ɗan wasan da ya fi zura ƙwallo a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Ya zarce kowa da kowa, ƙwallayensa 23. Jude Bellingham ne, Dovbyk ne, Lewandowski duka yanzu kan magana ya riga da ya ƙare. Sun riga sun yi bankwana da wannan takalmi na zinari a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Kai kaga Ceballos ma shirmen da ya buga ni ka Dani Ceballos ɗin ɗan shirme ne shi ba. Ban san me Madrid suke kallo suke ƙoƙarin bashi sabon contract ba. Ku rabu da shi da Allah. Dan wasa Arda Güler ƙwallaye biyu ya zira a wannan wasa. Ƙwarai ku da gaske. Ƙwallaye biyu ya zira masu muhimmanci wanda suka tabbatar da cewa wasanni uku kenan yanzu a jere duka yana zira ƙwallaye a sansanin Real Madrid. Ƙwallaye shida a gasar La Liga yake da shi cikin wasanni bakwai da ya murza ƙungiyar a daidai wannan lokaci a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Abu ɗaya da zan gaya maka shine tarihi ba zai taɓa tuna rawar da mutum ya taka a duniyar ƙwallo ba, in dai ba wai ba shi da lambobi ba. Shine bayani na gaskiya. Akwai wani musu da muka taɓa yi dangane da Eden Hazard na Real Madrid, tsohon ɗan wasan Chelsea. Wani yake cewa ai bai ɗauki Hazard ma a matsayin ɗan wasa mai nagarta ba saboda bai taɓa zara ƙwallo 20 a kakan wasa guda a gasar ajin Premier ba. Na shiru saboda babu abin da na isa ce. Nambobi sun riga sun tabbatar, kuma nambobin nan su ne abin da za a dinga la'akari da su a kodayaushe a duniyar ƙwallo. Shi yasa kullum damuwar magoya bayan Cristiano Ronaldo irina shine sha wannan ƙwallo 1000. Ƙwarai ku da gaske. Damuwar mutane nambobi ne yanzu a duniyar ƙwallo, an fi mai da hankali a kansu. To shi yasa Arda Güler duk inda aka je aka dawo babu wanda ya isa ya ce maka bai taka rawa a wannan kakar ka ce ƙarya yake ba. Saboda nambobin da yake da su sun riga sun yi rinjaye da irin wasanni da ya buga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yaron ya iya ƙwallo dama, maganar iya ƙwallo kan ba ma zancen ba Real Madrid ba za ta kashe wannan kuɗin euro miliyan 20 ta sayi matashin ɗan wasa mai shekara 18 kamar Arda Güler ba. Gashi kuma ya zo cikin ƙungiyar, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Ni kan ina uban doman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne yanzu duk sun zo nema na da kayan yaƙin su ba. Ƙwarai da gaske ban sani ba ko suna dakon wasan ƙarshe na gasar zakaru ne oho. Amma dai uban doma kan ya ɓata, Allah ya sa dai lafiya. Sarkin yaƙi ma dai yayi wani balaguronsa amma ba mu ji labarinsa ba. Bayani na gaskiya shine ina ga maka.
Arda Güler ɗan wasa ne wanda farkon wannan kakar gwagwarmayan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, musamman a ɗakin jinya. Amma yanzu ya yi ban kwana da wannan duka, kuma yana ƙoƙarin sanya bayani mai kyau a jikin zukatan magoya bayan Real Madrid da duniya baki ɗaya a daidai lokacin da aka zo ƙarƙare kakan wasa ta bana. Ban kwana ke ƙoƙarin da kakan wasan yana kan ganiyarsa, kuma ludayinsa yana kan daho, yana ganin gabansa, yana kuma jan zaransa a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Gaskiya wannan ɗan wasa tabbas mai nagarta ne, ga tasiri a wasanni, kuma dama abin da ake buƙata kenan. Duk iya ƙwallonka idan ba za ka yi tasiri a wasa ba, billahi lazi shirme ne kuma aikin banza ne. Ka taka rawa mai tasiri wanda za ta haifi ɗa mai ido, wanda za ta saka ƙungiyarka ta zira ƙwallaye, shine abin da ake buƙata. To gashi Arda Güler shi da kansa ma yake zira ƙwallayen a wannan mataki. Na ga Ibrahim Dawakin Dakata yana wani jawabi da safe, duk wannan jawabin nasa mun san na adawa ne. Billahi lazi magana ne kawai ta 'yan adawa, mun sani. Kwarai kwa da gaske. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, amma dai Arda Güler nan gaskiya yanzu kam dole a sallama masa. In dai yana ba da sakamako dole ya buga wasa ba. Su Rodrigo sai sun jajirce gaskiya. Har Kylian Mbappe idan ya zo dole sai sun ba da sakamako a wasa, in ba haka ba dole ko mai ba da sakamako a bashi dama ya ba da sakamako. Shine abin da ake buƙata a daidai wannan gabar. Wani magoya bayan Real Madrid da muka haɗu da shi ce min yake kai Arda Güler bai taɓa ƙwallo mai tsaron raga ture ba. Amma a tarihin gasar La Liga ta ƙasar Spain ba a taɓa samun ɗan wasan da ya zira ƙwallaye da yawa kamar yadda ya zira a waɗannan 'yan ƙananan mintuna da ya murza fa a wannan kakar. Yana taka rawa. Kwalliya kuma tana biyan kuɗin sabulu gaskiya. Bashir Santiago, ka ji bayani ne kan ɗan wasa Arda Güler a daidai wannan lokaci. Don wannan ɗan wasa ya cancanci dukkan yabo da ake bashi a daidai wannan lokaci saboda irin rawar da ya taka. Mbappe dai, ko in ce ɗan wasa wato mai horaswa kai Carlo Ancelotti na Real Madrid ya hutar da 'yan wasansa, amma fa dole ya kalli ɓangaren tsaron bayan nan, kada ya kuskure a wannan wasan ƙarshe. Kai mu je Barcelona mu karkare ta a daidai wannan gabar. Dan a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona yanzu kan ya tabbata cewar mataki na biyu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ya tabbata. Muhammad Idrisa, sai ku kwantar da hankalin ku. Sani na kowa, mataimakin shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, hankali ya kwanta yanzu kam. Ko da kun yi rashin nasara a wasan ƙarshe, buƙata ta riga da ta biya. Kwarai ko da gaske, duk da shugaban magoya bayan yanzu tuhuma na yake, saboda yanzu babu wasu wasanni masu muhimmanci, sai dai tuhume ni akan wannan, tuhume ni akan wancan, amma yana daidai da shi, ku rabu da babana ba ne, ku ƙyale ni da shi kawai. Za mu ga yadda lamura za su kasance. Ba bai da ma ya shiga rudi da bibi ya bata ya shiga tuwo. Amma dai a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki, abin da zan gama shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dan wasan ta Ruga wato Pedri da ya shigo daga benci shine gaba ɗaya sauya wannan wasan na gaba. Ya sauya wasan gaba ɗaya. Rayo Vallecano ta gagara gane gabas ɗinta balle yammanta yadda za a yi ta tare ɗan wasan. Shine kawai musu ɗauki ba daɗi kansa an karya ci biyu shikenan. Magana ya riga da ya kare 3-0. Duk da Barcelona ta fara wannan wasa da kyau gaskiya. Ta fara wasan da kyau kuma kaga wani ƙwallo na iyawa da Robert Lewandowski ya sha. Malam wannan ilimi ne, duk da Lamine Yamal ne jan wuya. Yamal ne ya shiryo tsiyan, ina ga maka shine ya shiryo ta da kyau. Ya kuma saro wannan ƙwallo Lewandowski ya zira ta a raga, ina gama. Iyawa ne kawai ya fito karar a fili a wannan mataki. Idan ka iya ka iya ne kawai, Rashidi Yekini shine abin da ya faru a wannan wasa. Barcelona burin ta ya cika na ganin ta samu wannan mataki na biyu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Duk da na san magoya baya irin su Nura Wailare, irin su Nura Bala ba za su so a ce Xavi Hernandez ya samu nasara a wasansa na ƙarshe ba. To bari in gaya muku wani abu. Abin ɗaya da zan gama shine a cikin wannan wasa da ake buga shi, magoya bayan Barcelona su ne suke sowa tare da nuna goyon bayan cewa suna buƙatar Xavi Hernandez suke zauna. Su ne suke kiran Xavi suna roƙon sa ya taimaka ya zauna ya ci gaba da taka rawa a kakan wasa mai zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To kai ka zo ka ce ba haka ba. Naka za a ji ko nasu? Su ne suke gaban Xavi Hernandez suke kallon sa suke kallon su, kuma su ne abin da mahukunta a Barcelona suke amfani da shi wajen yanke hukunce-hukunce. Kwarai ko da gaske, amma dai abin da zan gama wannan mataki shine Barcelona kwalliya ta riga ta biya kuɗin sabulu a daidai wannan lokaci, tunda an rasa gasar La Liga ta ƙasar Spaniya dai an kare a mataki na biyu, wanda hakan ya zama tarihi da ƙungiyar ta ci gaba da riƙewa na shafe wasanni ko ce na shafe kakan wasanni 16 ta kare a mataki na biyu ko na farko a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya cikin 15 daga cikin wannan 16. Tabbas abin da ake nema ya samu a daidai wannan lokaci a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Xavi Hernandez za mu jira mu ga wasansa na ƙarshe yadda makomar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta kasance, duk da cewar Muhammad Idrisa fa ya dage shi lalle lalle shi ma Xavi Hernandez yake buƙata ya zauna kuma ɗan wasa Lamine Yamal ya ci gaba da taka rawa a kakar wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar ga ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.